شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata, baka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai kawo ɗauki ya agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na faɗin shaida akan haka, gabanmu na daɗa aikata tabbas akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan ita ce kuɗubanmu ta uku akan hanyoyin amfana daga Ramadana. A huɗubanmu ta farko mun ga mahimmancin tuba. Dole ne mu tuba daga zunubanmu idan muna so mu amfana da azumin Ramadana. Kada mu shiga Ramadana da laifuffukan da muka saba aikatawa ba tare da mun canja ba. A huɗubanmu ta biyu mun yi magana akan mahimmancin taƙawa, wanda yake ƙarara Alƙur'ani ya faɗi cewa an wajabta mana azumi ne kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin mu domin mu samu taƙawa. Kuma mun gane menene taƙawa. Taƙawa abubuwa ne guda biyu in sun haɗu za su samar da taƙawa. Shine ƙwazon ibada da tsarkin zuciya, wanda mun yi bayanai har da abubuwan da malamai suka faɗa akan taƙawa da kuma alaƙar taƙawa da sauran ibadu. A yau za mu yi magana akan kyauta. Kyauta a lokacin azumi, in kana so ka amfana da azumi. Wato daga cikin abubuwan da Sayyidina Ali ya kira taƙawa akwai yadda da kaɗan, domin ya gaya mana abubuwa guda huɗu in ba ku manta ba. Na farko shine alkhawfu min aljalili, na biyu al'amalu bit tanzili, na uku alqana'atu bil qalili, na huɗu alistidadu liyawmir rahili. Na ɗaya shine jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Na biyu, aiki da Alƙur'ani. Na uku, amincewa da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baka. Na huɗu, kintsi don tafiya lahira. To daga cikin abin da zai nuna ka amintu da abin da Allah ya baka komai ƙanƙantan shi, shine ka ɗan waiga baya, kar ka kalli gaba, ko kuma in ce ka ɗan kalli ƙasa, kar ka kalli sama. Ka ɗan dubi wanda shi bai samu wannan ba mana. Ha? Duk talaucinka, duk talaucinka, gara kai da wani. Shi yasa aka ce kar ka kalli wanda yake sama da kai, za ka rena baiwar da Allah ya maka. Ka kalli wanda yake ƙasa da kai sai ka gode wa Allah. Wai wani ne ya gaji da duniya saboda talauci ya dame shi. Sai ya kira wani ya ce, don Allah ka sare kaina, in mutu in huta. Yana ƙoƙarin to in sare kan nashi ko in ƙyale shi, shi ne fa yake so ya mutu. Sai wani ya zo ya ce, me yake faruwa ne? Sai ya ce, wannan ne ya ce wai in sare kan shi ya gaji da duniya. Sai ya ce, don Allah in ka sare ka yi ƙoƙari kar jini ya taɓa rigar, ni ita nake so. Ka fahimta? Wai shi yanzu shi rigarsa, matacciyar rigar shi ita ce wani yake sha'awa a duniya. Shi kuma yana ganin talauci ya ishe shi, yana ganin ya kamata ya bar duniya. Ashe akwai wanda yake sha'awar matacciyar rigar shi. Sai ce, to malam na fasa, tunda dai akwai wanda har wannan matacciyar rigar tawa yake so, to lallai ya kamata in gode wa Allah. Ko kuma ka tuna idan da za ka zo ka ce kai takalmi ne matsalar ka, sai ka ga wani shi fa kafar ce babu. Haka ne ko ba haka ba? Kai kana ganin takalminka ya tsufa, to shi kuma wancan kafa ce bai da ita. Yanzu ya za ka yi kenan? Sai ka gode wa Allah. Ashe kenan babbar hanyar gode wa Allah shine ka wadata da abin da kake da shi. To wadatuwa da abin da kake da shi shine sai ka ɗauki wani abu daga cikin ɗan wannan abin da Allah ya baka sai ka ba wa wani. Ba wa wani abin da yake tare da kai wani abu ne wanda yake nuna ka ji abin, ka yi ƙoƙarin ka ji irin yadda yake ji a zuciyarsa. Yana jin babu, to ya kamata kai ma ka jiye masa. Amma ba za ka iya jiye masa ba sai ka yadda cewa kai da ka samu ba gwanintarka ba ce. Ka san wani idan ya kalli marashi sai ya rena marashi ɗin, sai ya ɗauka kamar marashi ɗin nan rashin ƙoƙarinsa ne ya sa bai samu ba. Kai ƙoƙarinka ne ya sa ka samu? Ko ko Allah ne ya baka? Allah ne ya baka. Shi ya sa imani ne zai sa ka yadda cewa Allah yana ba da arziki, yana buɗaɗawa ga wanda ya so, kuma ya ƙuntata wa wanda ya so. Allah ne ya ƙuntata wa wasu, ba wai don baya son su ba. Wani Allah ya ba shi dukiya ne don baya son shi, don yana so ya azabtar da shi. Wani kuma Allah ya ba shi talauci ne don baya son shi, don yana so ya azabtar da shi. Wani kuma Allah ya ba shi dukiya don yana son shi. Kai, wannan ɗan gata ne. Wani kuma Allah ya bai da shi talaka ne saboda Allah yana son shi. Ya Allah, in kana son mu, kar ka nuna ƙaunar da kake mana a jikin talauci. Ya Allah, ka nuna mana a jikin arziki. Ai duk ƙauna ce, ko ba haka ba? Ai da a ce Talauci ya kai ka aljanna, da a ce talauci ya kai ka wuta, gara a ce arziki ya kai ka aljanna. Ko baka yadda ba? Da a ce talauci ne ya kai ka wuta, gara a ce arziki ne ya kai ka ina? Aljanna. Daga aljanna zuwa aljanna kenan. To Allah ne yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi don ya jarabce shi. In Allah ya baka, ya jarabce ka ne, ya gani zaka gode masa. Gode wa Allah shine ka kalli wanda Allah bai bashi ba ka tausaya mishi. Na samu mai wa'azi yana cewa musamman ma lokacin da abubuwa suka yi tsada. Kaga yanzu gashi ga tsada, ga azumi, ga rashin kuɗi, duk sun dabaibaye talaka. Wani ma yana gudun, yana kam ɗin 'yan gudun hijira. To a wannan lokaci ya kamata waɗanda Allah ya hore musu a cikinmu to su yunƙura. Abin yana da wahala. Ibada ta dukiya ta fi kowace ibada wahala. Shi yasa kaga Allah Tabaraka wa ta'ala kullum yakan ce ya sayi dukiyar muminai. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ashe kenan ibada ta dukiya tana da wahala. To amma abin da mutane ba su gane ba, musamman al'ummanmu, abin da ba su gane ba shine ibada fa ba iri ɗaya ba ce. Malamai sun ce ibada iri biyu ce. Akwai ibadatun lazimatun, akwai ibadatun muta'addiyatun. Akwai bautar Allah wacce ta tsaya nan ba ta matsawa ko ina, tana nan a jikinka kai kadai. In kai sallah, yanzu ba gashi za mu yi sallar juma'a ba? To in kai sallar juma'an nan, wannan sallar ladanta ya tsaya a kanka kai kadai, ko matarka ba ta samu. Amfanin sallar bai zuwa ga babanka ko babarka ko wani mutumi daban. To amma idan ka yi ibada wacce ta shafi dukiya, ka ɗauki mudin shinkafa ka ba wa wani, yanzu baka san iya inda wannan ibadar za ta yi na so ta kai ba. Wataƙila ka ɗauka shi yana da mata, ashe yana da 'ya'ya uku. Da aka dafa shinkafar, kowane ɗan shi sai ya zo da abokin shi. Matarka sai ta yi baƙuwa, duka suka ci wannan abincin. Kaga wannan abinci ya yi nasu, ibadan nan ta yi nasu. Kuma malamai sai suka ce ibadar da take yin naso ta fi wacce ba ta yin naso lada, ta fi kai ka kusa da Allah. Ka ba wa mutum mudin shinkafa 10 ya fi kai nafila raka'a 10 lada. Amma da yawa mutane ba su san wannan ba, shi yasa za ka ga lokacin azumi sai mutanen sai su kama hanya sai su tafi ina? Umara. Ba shi yasa bare da aka yi corona talaka ya ce madalla ba. Wai da aka ce bana ba za a je umra da azumi ba, sai talaka ya ce madalla. Me yasa ya ce madalla? Ko a zauna a kusa da shi, ko ba a ba shi shinkafa ba dai a dafa ya ji ƙanshi. Ina fata kana fahimta. Ashe kenan ya kamata al'umma su gane ɗawafin da za ka je ka yi na umra, ladansa bai kai ka ba wa mutanen unguwarku mudun shinkafa ɗaiɗai ba. Wannan ya fi lada, wannan ya fi taimakon al'umma. Ita ibada ta kyauta ba ma kawai tana baka lada ba ne, a'a, tana ƙarawa da wani abu, tana rage ƙiyayya a tsakanin mutane.
Saboda Allah, wani ya ce gaskiya ne. Wato, saboda Allah, mutumin da yake baka, musamman da azumi ɗin nan, ana gobe za a ɗau azumi, ka je ka yi buge-bugen, duk inda ka buga an bugo ka. Ka zo ka yi tagumi, sai ka ji an yi sallama, kana leƙawa sai ka ga alhajin unguwanku, sai ya dunkula ma. Yanzu da Allah ba sai ga kaman sahabi ne ba ya zo? Tsakani da Allah, yanzu ba alhaji ba ne, sahabi ne ya zo. To amma a ce kuma ka rasa yanda za ka yi kai cefanen azumi, ka ɗau azumi da ɗore, ko sahur ma ba ka yi ba, matarka tana ta matsaki saboda baka kawo mata abin sahur ba, kuma ku zo masallaci ku haɗa sahu da alhaji. Yaya? Ai ba dan ladan ya ce sahu ba da ba za ka haɗa da shi ba. Wato, kyauta tana daɗa danƙon zumunci tsakanin al'umma. Kuma idan an ce mutane su yi kyauta da azumi, ba an taƙaita maganar zuwa ga masu kuɗi kawai ba ne. A'a, har kai da baka da shi ɗin, ai kana iya sayan dabino dai na naira 100 ko? To ka ɗan raba mana ka ba wani. Guda biyar ɗin nan da ka siya, to ba wani uku, kai ka ci biyu. Ba imani ake magana ba? Wa yuthiruna ala anfusihim ɗin kenan fa, walau kana bihim khasasa. Ka fifita wani akan kanka. Yaya kai ka kasa ba da dabino kuma kake so a baka buhun shinkafa? Idan kai yana da taushi, ha? In kai yana da taushi, ka taɓa naka za ka ji. Idan kyauta na da sauƙi, ka yi mana. Ashe ‘yan uwa, abin da muke faɗa, in muna so mu amfana da Ramadana, to dole ne mu yi ƙoƙari mu faɗaɗa kyauta a lokacin Ramadana. Ba daidai ba ne a ce ka yi Ramadana, ka yi buɗe baki, maƙocinka bai yi sahur ba. Ya kamata a ce ka yi ƙoƙari in kana da shi ka san wa wani. Wannan shi ne zai sa Ramadanan nan naka ya zama da amfani. Ba kawai waɗanda suke da hali kaɗai ba, hatta hukumomi, tunda dokar ƙasa ta yadda da abin da ake kira welfare, a kula da walwalar mutane. To lallai ne waɗanda suke da iko, gwamnoni, su yi ƙoƙari da su da 'yan majalisu da gwamnatin tarayya da kowa, a yi ƙoƙari a yi tsare-tsaren da za a fito da wani abu daga aljihun gwamnati a ba wa mutane su yi buɗe baki. Amma fa kar a je a ce a ba wa mutane koko ba siga, kuma a rubuta a takarda a ce an kashe biliyan a koko ba sigar. Alaga ta wala. In za a yi, a yi gaskiya. Mu abin da ba ma so zalunci a ƙasar nan. Kuma idan jiha mai musulmi da kiristoci ne, to in an wa musulmai a lokacin azumi, to kiristoci su ma a lokacin ibadar su a musu. Wannan shine adalci. Domin duk ƙasar tamu ce. Babban abin da yake kawo fitina a ƙasar nan shine wasu suna ganin wai za su iya ƙwace ƙasar daga hannun wasu, kuma ba zai yiwu ba. Ƙasa ce da Allah ya halicce mu gabaki ɗaya a ciki, kuma yana da hikima wajen halittar mu da su tare. Da haka mu yi haƙuri da junanmu, mu wa kan junanmu adalci, sai mu zauna lafiya. Shi yasa aka fara maganganun 2023 tun yanzu, wanda lokaci bai yi ba, amma saboda yanayinmu ne yasa ake ta maganganun ai har yanzu. Kowa yana tunanin sai an kawo mulki gidansu, kuma a bashi mulkin ya rasa yadda zai yi da shi. A ba haka ba ne? Mutum ya je ya ce shi sai an bashi mata, kuma a bashi matar ya zo ya ƙura mata ido. Wannan ba abun kunya ba ne?
Allah ya sa mu dace. Saboda haka muna fatan wannan azumi da zai shigo, mu haɓaka taƙawarmu, ya zamana cewa muna taimaka wa junanmu ta hanyar wanda yake da shi ya san wa wanda bai da shi. Amma da shari'a ta ce ka bayar, bata ce kuma fa ka kwashe duka ka bayar ba. A'a, idan za ka yi kyauta, ibada ta kyauta, to an fi so ka wadatar da gidanka tukun, sannan kuma sai kuma na kurkusa na kurkusa, haka ake yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kan azumi duk in baku. Ban ji kun ce amin ba. Kun fi so ne ku ku bani? To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama lafiya. ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها، هذه هي الخطبة الثالثة من مسلسلات رمضان التي بدأنا الحديث عن كيف نستفيد من صوم رمضان، ذلك لأن كثيرا منا يصوم بلا فائدة. وقد بدأنا الحديث في المسلسل الأول عن التوبة، حيث تحدثنا عن أهمية التوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى وترك المعاصي. ثم في المسلسل الثاني تحدثنا عن أهمية التقوى، وقد بينا في تلكم الخطبة أن سيدنا علي كرم الله وجهه قد بين أمورا على أنها هي المكونة للتقوى. ومن ضمن ما قال: القناعة من القليل، أو القناعة بالقليل. واليوم نريد أن نتحدث عن الجود. والجود كما قالوا هو إعطاء ما يحتاجه الإنسان أو ما يحبه الإنسان، كما قال القرآن: ويطعمون الطعام على حبه ذوي القربى واليتامى. وهذا جاء ضمن إخبار الله سبحانه وتعالى عن المتقين المؤمنين، هم الذين يستطيعون أن يعطوا مع محبتهم لذلك الشيء. وحتى وصفهم الله سبحانه وتعالى بكونهم يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، أي يؤثرون غيرهم على أنفسهم. دل ما تسمعون أيها الأحباب على أن قول الله سبحانه وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، لا يتم، بمعنى التقوى لا تتم إلا مع إعطاء غيرك ما تحب، وذلك لأنك تؤمن بأن الله سبحانه وتعالى آثرك عليه، لا لأنه لا يحبه أو لأنك أحق بذلك الشيء، بل إنما أعطاك الله لمشيئته. ذلك لأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إيمانك بهذا يجعلك تقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم الذي قيل إنه أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان. لذلك يجب عليكم أيها الأحباب أن تعطوا، بخاصة في رمضان. اعطوا كأنكم لا تخشون الفقر، وهذا من صفات الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك آمالنا، وصلى الله وسلم على حبيبنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, this is the third episode of series of sermon that we have started in this mosque to welcome Ramadan. And the intent of the series is to enable us understand how to benefit from fasting in the month of Ramadan. In the first episode, we have discussed the importance of repentance, because Ramadan is all about reform. And we want you to improve yourself before Ramadan. In the second episode, we have discussed the importance of piety, because the Quran has indicated piety as the essence of Ramadan. He said, fasting has been prescribed for you as did for those before you, so that you may attain piety. And we have identified one of the key components of piety is contentment. Being content with the small thing that Allah subhanahu wa ta'ala provided for you. It is in this vein that today we are going to discuss generosity as one of the ways to benefiting from Ramadan. First of all, what is generosity? Generosity is the act of giving openly gifts, giving gifts to anybody without discrimination. When you give something to somebody because he is your relative, that is not a form of generosity. Generosity is to give out liberally to anybody. But how can you improve the tendency of being generous in you? When you create or when you promote the sense of empathy and sympathy, you become generous. Empathy is to try and feel how other people are feeling. And this is one of the things why Allah subhanahu wa ta'ala asks you to fast. Because if you feel hungry for some time, you will now have the sense of empathy. You will feel that, yes, some people are suffering. They have been suffering for long because they don't have what to eat. And by so doing, you can now give somebody. Giving somebody will now make you to feel Yes, you that have, it's not because you are entitled to have. It's not because you qualify to have. It is just Allah subhanahu wa ta'ala wants to provide for you. He provides for you just because He wants to test you. And he who doesn't have is not because he is not qualified to have, but because Allah subhanahu wa ta'ala wants to test him. And that is why the Quran so often say, "Inna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Allah subhanahu wa ta'ala expand the resources for he whom He wishes and deny he whom He wishes. So it is a will of Allah subhanahu wa ta'ala, and that will make you to give. And by giving in the month of Ramadan, you are now imitating the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because they say Muhammad sallallahu alaihi wasallam was generous. And the time of his generosity more is the time of Ramadan, when he receives the Quran. So it is therefore important for us as individuals, as corporates and governments to find a way of easing the hardship of people during the month of Ramadan. I want to believe that people are suffering today. People don't have enough today. People are hungry today. If you don't ease that hardship for them, who will do so? Do you want Allah subhanahu wa ta'ala to come down and do it for himself? Or do you want to say, as those kuffar who say, "Anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu"? Are we to feed those who, if Allah will, He will feed them? This is a thinking, this is a belief of the kuffar. You are not supposed to think that way. You're supposed to give out. Don't say that I don't have enough. The little you have, be content with it and give little to somebody. He will be happy with it. May Allah subhanahu wa ta'ala increase our income before Ramadan. May Allah subhanahu wa ta'ala increase the art of contentment in us before Ramadan. May Allah subhanahu wa ta'ala accept